Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin In Ka Ji Wane. Shirin In Ka Ji Wane shiri ne wanda ya shahara wajen zaƙulo muku jarumai wanda suka yi shura a masana'antar Kannywood. Masu kallo za su so su ji wane ne Baba Ƙarami.
Ainihin sunan Abdullahi Sani Abdullahi ne. Sannan kuma sanannen sunan Baba Ƙarami. Shi ainihin Baba Ƙarami ya ɗauko suna ne, ban san yadda zan gaya miki, kamar ce miki suna ne mai daraja, kuma suna ne wanda a family ɗinmu ba wanda yake iya faɗin sunan Abdullahi, saboda suna ne na wato su iyayenmu, sunan mahaifinsu ne. To maimakon a faɗi sunan ƙarara, kin san mutanen da, sai ake cewa Baba Ƙarami. Sannan ni Baba Ƙarami an haife ni watan June 12 December 1972, kuma na fara makaranta ta a garin Lagos, watan Olusoya Primary School. Wani yanayi na kaka ta jajirce ta tada rigima cewar ita fa jikanta ba zai girma ya rayu ko wasu abubuwa a garin Lagos ba. Wannan ta sa aka karkaɗo mu da ba a so, aka dawo da ni garin Kano. Lokacin da na zo Kano ba kowa, kowa na yana can, daga ni sai kuku sai mai gadi dai wasu abubuwa. Aka fara rayuwa, na fara na shiga Gwale Primary School. Bayan na gama Gwale Primary School, na zo ne Gwale Secondary School. Bayan na gama Gwale Secondary School, na samu damar shiga wata makaranta a nan Ƙofar Nasarawa, Technical School. Bayan na kammala, na fara sana'a, sai na dawo kuma na ɗora karatun a cikin watan CAS. Bayan nan Allah cikin hikimarsa sai na jingina karatun na koma kasuwanci. Na fara kasuwanci wato irin kamar na fatauci daga garin Kano zuwa garin Lagos. A haka da haka dai haka Baba Ƙarami ya fara.
To alhamdulillahi, ya aka yi aka tsinci kai a masana'antar Kannywood?
Well, shi Baba Ƙarami wato mutum ne ma abocin kallon fina-finan kudu da America film da India da kuma gida Najeriya. To wani tuntuɓe da aka samu kusan idan ina kallon fina-finai, saboda sona da jarumin da nake kallo ko kuma jarumin da take ciki, idan ta samu matsala sai ni da kaina sai na ga ana yawan kai a sauri kamar a kai ta coci ko fada ya zo a mata irin addu'an nan da suke ta 'yan coci. Kuma idan aka yi addu'ar a yadda suke tallan addinin su, za ga da wuya ka samu matsala amma addu'a baka tashi ba. Sai in dinga ji ina ta sa. To kuma daga baya sai na ga hakan kamar akwai tuntuɓe inda na yi believing da wasu abubuwa a matsayina na musulmi. To sai nake cewa idan har su za su kawo wata gudunmawa su tallata addinin su ko kuma su ba addinin su hidima, why not ni ina musulmi ba zan dawo ni ma in ba ta gudunmawar ba? Na dawo Kannywood, na fara kasuwancin fina-finan Kannywood. Daga cikin na kasuwanci sai na dawo na zama producer. Bayan producer sai na ga to idan wane da wance da wane za su iya fitowa su yi acting, why not ni ba zan yi ba? Dan ni ma abocin kallo ne, ina kallon Indian film, American film, wato har Yoruba film da Igbo film da ina Hausa. Daga nan sai na fara wani fim ɗina na farko mai suna Auduga, wanda na yi shi a garin Lagos, wanda na yi abaru da guda biyu. Kuma na gina labarin ne akan cewar shin yaron da ba shi da, wato ma'ana yaron da gashi mahaifinsa musulmi ne amma aka samu wani akasi, ita mahaifiyarsa daga London aka auro ta, ta mai da shi London, ya kuma ya karɓi addinin kamar Kiristanci. Bayan mahaifin ya mutu suka dawo yana iƙirarin gado, shin ya halatta a bashi gado? Da yake abin da ya sa. Sannan na biyu kuma Baban Lahayatu shi kuma lokacin da alhajin yake fatauci an taɓa fashi, aka sa shi ya sadu da wata mata bai san ta ba, bata san shi ba. Bayan sun rabu ita ma ta ɗauki ciki. To wannan ɗan da aka samu shi Baballan, shin ya halatta a bashi gado? Shi dai ba ɗan aure ba ne kuma ba wai ta hanyar abin da aka same shi ba. To na aka yi fim ɗin, aka samu malami wanda ya fito a Kabir na Congo ya fidda komai dalla dalla, wani yana da gado, wani ba shi da gado, wani ko kaza. To abin da ya sa muka yi Auduga kenan.
To kamar fina-finai guda nawa kai producing?
Well, gaskiya a ni da ka ba zan iya ce miki ba. Kuma alhamdulillah na yi da dama. Na yi Auduga, na yi Tufafi, na yi In Ka Ji Wane, na yi Abin Tausayi, sannan na yi Mata Biyu, na yi Runduna. Dan Runduna yana ɗaya daga cikin fina-finan da nake alfahari da su wanda fito A General Abdallah, kuma soja ne. Daga baya na shiga siyasa, makirci na wancan lokacin ya sa aka yi ƙoƙarin a kashe ni domin ba a so samu watan nasarar takarar.
Nasarar takarar.
In fact, na yi fina-finai da yawa wanda gaskiya lokaci ma ba zai bari in ce zan kawo su gaba ɗayansu ba.
Daga lokacin da ka fara fim kawo yanzu, za ka iya tuna fina-finai guda nawa ka yi?
Eh, wato na fuskanci hikimar ku ta 'yan jarida. Kin san ɗan jarida in yana so ya tsananta ma ko ya takara ma, ka bashi amsar da yake so. In ya fito ma ta hanyar, sai ya koma ta wata hanya. To ba za ki min wayo ba, ba zan iya tunawa ba.
Wane ƙalubale ka taɓa fuskanta a cikin masana'antar Kannywood?
Wal, gaskiya a ƙalubale, ko kuma in yi miki ta turancin gida da ƙalubales dan suna da yawa.
Suna da yawa.
Amma alhamdulillahi, daga dukkan ƙalubalen da aka samu ba wanda ya cutar, sai dai duk ma yadda aka shiga wato Ana warware, kuma Allah yana kawo watan gudunmawarsa.
Za a warware.
Amma ƙalubale an shige su da yawa, domin wani abu da yake kamar ƙalubale nake kallon sa, lokacin da ne wani fim wai na fito Alhaji Damuna. To gaskiya bayan na gama wannan fim ɗin na yi regretting me yasa ne Alhaji Damuna, domin ni idan aka ce min kai ne wane, aka gaya min character wane, to kawai shi nake zama wancan mutumin. Na zama ina da ɗan uwa, na kashe ɗan uwana saboda kuɗi. Bayan ya mutu na zo 'yarsa na hana ta gado, na wulaƙanta ta, na duka shaƙa waye, duk yadda ake tozarta. To na shiga Shoprite ran sallah, sai wata ƴar ƙaramar yarinya sun zo da babata da babanta, mun tsaya muna gaisa da baban. Yarinyar tana kallon wani guri can, tana juyawa da ta ganni ta ƙwalla ihu tana "Alhaji Damuna", ta fita a guje. Duk irin hankalin mutane ya dawo, wai waye Alhaji Damunan nan ne? To na ji kunya sosai. Sai sil kuma wata mata a bakin traffic ɗin da ta tsaye da mu, ta sauke gilas ɗinta ana janta, ta kira suna Baba Ƙarami ne jiyo na ɗan da fara'a na ci asali na ne. Ta ce ba wani ina ne, azzalumin banza azza, ta gaya min da fata fata. Irin raina ya ɓaci sosai, amma dole ka kasance mai ka dinga overlooking wasu abubuwa, tunda ni na ɗauko character kuma ni na ce zan yi, na san dama dole in sami irin wannan abubuwa. Sannan kuma lokacin da na fara, ba irin zigar da ba a yi ba ta ɓangaren iyali, cewar yanzu ke mijinki da rufin asirinsa da menene me zai yi fim, ziga a dinga cewa 'yan mata suna son sa, waye kaza menene. So irin wannan ƙalubalen suna da yawa. So amma ni na san with clean mind na shigo, kuma duk abin da zan yi with clean mind zan yi shi, kuma na yarda sana'a fim ita ce sana'a. So duk ban bari abin ya zauna a zuciyata har ya zama kamar wani abu na damuwa ba.
To wani abu ne kuma wanda aka taɓa yi maka shi ba za ka taɓa manta da shi ba?
Eh, abubuwan ni Baba Ƙarami kamar all round nake. Ni ba na jin ni sai dai ki ce wasu abubuwa.
Wasu abubuwa.
Very good. To gaskiya an min abubuwa. Na farko an cici amana ta, na biyu an tattaɗe ni, na uku in fact, amma duk da hakan ni wato halitta ce wacce Allah da ya halicce ni sai samun san ɗan adam, kuma sai samun son in yi mu'amala da ɗan adam. Duk lokacin da na tsinci kaina kan abin da ake so kai min, kana son ka cutar da ni, ina daɗa shiga jikinka, ni kuma ya za in kyautata maka domin mu fuskanci juna mu rayu tare. Amma ɗan adam dole za ka dinga samun irin wannan, more especially ka ce ka fito a jarumi.
Gaskiya ne. Su wane ne iyayen gidanka a cikin masana'antar Kano? Ina nufin lokacin da ka fara shiga, su wane ne suka zame maka jigo ko kuma iyaye?
To gaskiya ni Baba Ƙarami, lokacin da na shiga harkar fim, tun kan na shige ta na santa, sannan kuma tun kan na fara acting na san dukkan me ake nufi da acting, dan na yi chairman na 'yan kasuwa lokacin muna bata muna sai da fina-finai, na san sirrin. Kuma Allah cikin hikimarsa ni ban jingina jikin wani ba in ce wai ubangida ko kuma a sai da shi zan rayu. Taimakon da Allah ya min, sai da na santa sosai na shigo ta. Kuma Allah cikin hikimarsa da rufin asiri na na shigo, da kuɗi na na yi, da kuɗi na na yi, da kuɗi na duk wasu abubuwa. To amma kuma akwai mutanen da suka taimake ni, suka ja ni a jiki, suka yadda, suka aminta da ni, muka gudu tare muka tsira tare. Amma ni dai in ce wai ga wane, to ni sai dai kuma ko dan Hausan ta guje min ban gane wa ake nufi da ubangida ba. Amma ni ubangidan kaina ne, ni.
Ba ka da iyayen gida?
Eh to, ta ani ban san yadda kalmar Hausa za ta zo in fassara ta ba. Ni dai taimakon Allah ne shigo da ni, kuma lokacin da na zo Allah ya taimake ni, Ina shigowa Allah ya bani dama dan lokacin da na yi Auduga, wallahi ba wai abin nan ba, kusa in ce miki duk Afirka an nemi wannan fim ɗin. Kuma wannan fim ɗin ya taimaka min sosai, domin irin fina-finan da ake na Hausa a wancan lokacin, ni da na zo sai na zo da sabon salo ya bambanta da wancan fina-finan. Kuma Allah ya taimake ni, labarin ya kasance ɗaya daga cikin labarin da malaman garin nan ma suka yi watan yaba, domin abu ne kamar da na gaya miki, abu ne muka ɗauko ta rigimar gado, ya take, ya za a warware ta. To alhamdulillah.
Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na In Ka Ji Wane. To Baba Ƙarami, sai a yi sallama da masu kallo.
An umarci ni da in yi sallama da ku, amma ina kira ga mutane, ni ban san haka shirin nan yake ba, wanda na zo na ga tsarin gidan rediyon da kuma yadda ake tsari. First of all, kan sallama, ina so in yi wa watan gwamnatin jihar Kano godiya da su kuma management na gidan gaba ɗaya da su MD ɗin da kuwa, dan abin ya burge ni, na ga tsafta, na ga nutsuwa, kuma na ga kayan aiki ba kamar yadda da muka zo muke gani ba. So wannan abu ne da ya kamata duk wani mutumin da yake ji da kansa ya dinga saurara. Kuma abu ne wato in ka ji ne wani tati ne kamar na shi ma ilimi ne. Na gode, na gode, Allah ya sake haɗa mu a shirin In Ka Ji Wane. Ni fa wannan ni fa.